أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Idris Abdulkadir. An haife ni a cikin garin Gaya, a unguwar Ƙofa. Na fara karatu na Alƙur'ani, alhamdulillah, a hannun mahaifina. Shine mai unguwa kuma shine liman a unguwar. Sannan daga bisani ya danka ni a hannun yayansa. Na ci gaba da karatun Alƙur'ani har na kai izifi 2. Ya ɗauko ni ya dawo da ni hannun amininsa, wato Gwani Malam Lawan Sani Gaya. Na ci gaba da karatun Alƙur'ani a hannunsa, na yi, na yi, alhamdulillah, har dai na kai ga sauke Alƙur'ani mai girma. To na juyo kuma da tilawa, alhamdulillah, cikin ikon Allah har aka samu aka haddace Alƙur'ani mai girma duka a hannun shi Gwani Malam Lawan Sani Gaya, da shi da yayansa, su ne malamaina. Sannan malamaina kuma da suka koya min na koyi tajwidi a hannunsu shine na je na zauna a gabansu da ragowar wasu riwayoyi shine, na farko shine akwai Malam Muhammad Sagir Lawan, wanda shi ma tsohon ɗan musabaka ne. Shekarar da muka je Bauchi ma tare muka je da shi, shi ya wakilci jihar Kano a izifi 60 da tafsir. Sai kuma Gwani Muhammad Kabir Yakub, sai Gwani Rufai Uba Hamza Gabari. Bayan haddace Alƙur'ani da muka yi, bayan mun gama kuma aka zo ana ta musabaka, ina nan sai na ji alhamdulillah, ni ma dai ina da sha'awar ni ma na iya tajwidi. Akwai daga cikin 'yan uwa, akwai ɗaya daga cikin malamanmu shine Malam Muhammad Sagir Lawan, wanda yana daga cikin 'ya'ya na shi Malam Gwani. Sannan akwai Malam Muhammad Sani, wanda shi ma ya yi musabaka, yanzu yana cikin alƙalai masu kula da ƙananan hukumomi da shiya, da kuma Malam Muhammad Jamil Lawal, wanda su kamar duka sa'anni ne, suna yin karatu kuma su suna musabaka. Amma ban taɓa mana sha'awar ya kamata ni ma na koyi tajwidi. Shi Malam Muhammad Sagir Lawal shi ya jawo ya ce a zo a dinga yi. Muka zo muna yi, za ka karanta aya ɗaya, kana yi ana tsaye da kai, kana yi ana tsaye da kai. To alhamdulillah ana yi dai da hakan sai aka zo shekara ta 2003 ce ina jin ko da huɗu, ya ce ai za a yi musabaka. Ya ce min ya cike min fom ɗin musabaka izifi 40 a ƙaramar hukumar Gwale. Na ce a ƙaramar Allahu ban taɓa zuwa kallon fa musabaka ba. Ya ce eh aje, ai so ake karatun ka ya gyaru, ba lalle sai kai 40 ɗin ba, amma dai yanzu tun da wasu an cike musu izifi 2, izifi 10, 20, to kai ka yi 40. To kuma a cikin ikon Allah da aka yi musabakar a wannan shekarar sai na ga a local government na yi na biyu izifi 40. Aka zo zone na yi na uku. Da aka zo jiha shi ma cikin ikon Allah shekara ta farko ce kuma nan ma na yi na uku. Da shekara ta zagayo sai ya ce to ai dai karatun naka ya ƙara gyaruwa tunda har Allah ya ba da wannan nasarar, to shekara mai zuwa bana 60 za ka yi. Sai aka rauka Allah a mai da ni 40 ɗina ko a da ni 20. Ya ce ai 60 ɗin za ka yi. Aka cike, ba zan yi jayayya ba. Aka je ciki ikon Allah ko shi ma a local government sai gashi a ƙaramar hukumar Gwale sai gashi na yi na biyu a 60 a local government. Aka zo zone nan ma na yi na uku. Ana manta akwai Gwani Abdullahi Ali Sarki, shi ne na ɗaya. Akwai shi ma Gwani Ahmad Tijjani Lawan, wanda ake yawa lakabi da Tijjani Tilawa, shi ne na biyu, ni kuma na na uku. Aka zo jiha shi ne wannan bana cikin list ɗin mutum biyar. Shekara ta zagayo shi ma aka zo ne na ɗaya a local government, ne na ɗaya a zone, a na biyu a zone. Da aka je jiha nan ma ban samu namba ba. Duk dai an banna a 60 ɗin. Amma da aka zo shekara ta 2005, da na ɗaya a local government, ne na ɗaya a zone, da aka je jiha sai ne na biyu. Shi Gwani Abdullahi Ali ya na ɗaya, ni kuma na yi na biyu a jiha. To wannan sai ba da damar Sai aka ce to an kawo, akwai wata Hay'atul Ighatha al-Islamiyya al-Alamiyya da take ƙarƙashin Dr. Abdallah Basfar na Saudiya. Suna da ƙungiya ce haka da suke shirya musabaka a Afirka. Za a yi musabaka a Sudan ta Afirka. Suka zo suka kawo Najeriya, suka ce za a yi daga cikin wasu jihohi a Najeriya, za a yi a Kaduna, Kano za ta ba da ɗan takara. Ita ma izifi 60 ne kawai. Sai aka ce to shi gwani Abdullahi Ali tunda ya yi na ɗaya a state, a jiha zai ji ta ƙasa da za a yi a Kano shekarar. Sai aka ce to ni ma bari a kai ni kuma na je na yi waccan. Ita ma idan Allah ya bada nasara nan, shi ya tafi ta Saudiya ta duniya can, Allah ya bada nasara ni kuma na tafi ta Afirka da za a yi a Sudan. Ya zama ni ne zan wakilci Najeriya a Sudan. To cikin ikon Allah, shi ma a nan ɗin da aka je Sudan ɗin, sai Allah ya sa ne na uku. To da bayan an dawo daga Sudan, sai aka zo aka sake yi 2006 kenan. Sai na na ɗaya a local government, na na ɗaya a zone, aka zo jiha, nan ma ne na ɗaya. To shine na Allah ya bani iko, sai aka je aka yi ta ƙasa a Bauchi shekara ta 2006. Sai Allah ya bani matsayin na ɗaya a nan ma a Bauchi a ta ƙasa. Shine aka samu damar wakiltar Najeriya zuwa Saudiya, wacce aka yi a shekara ta 2007. Nan kuma Allah ya bani nasara, ya na biyu, na samu mataki na biyu a nan. Alhamdulillahi, an samu nasarori gaskiya da yawa da wasu abubuwa na albarka dalilin Alkur'ani. An bani mota sabuwa shekarar da na na ɗaya a Bauchi 2006. Wannan ni ne na fara hawanta. Sannan kuma dalilin Alkur'ani da musabaka an bani gida. Ciyaman ɗina na ƙaramar hukumar ta Dala a lokacin Dala na yiwa, ya bani gida a cikin ƙaramar hukumar Dala, duka a dalilin Alkur'ani da kuma musabaka. Sannan kuma banda haka, a dalilin musabaka, shekarar da na yi na biyu, gwani Abdullahi Ali ya na ɗaya, aka zo lokacin gwamna na wannan lokacin, Malam Ibrahim Shekarau, Allah ya masa kai da alkhairi, ya zo ya ce daga na ɗaya, na biyu, na uku, kowa an ba shi kujerar aikin hajji. A wannan dalilin na je na aikin hajji a wannan shekara 2005. Shekara da ta zagayo na yi na biyu, na yi na ɗaya, aka sake bani kujerar aikin hajji. Wannan gwamna na wannan lokaci, Malam Ibrahim Shekarau, aka ƙara bani kujerar aikin hajji. Da na ga na je waccan shekarar, sai na ba mahaifiyata ta je. Sannan banda haka, a dalilin Alƙur'ani da musabaka na je na yi umra lokacin musabaka duka. Kuma a dalilin Alƙur'ani har zuwa da na yi wannan ƙasashe, duka dalilin Alƙur'ani ne. Wannan ina magana akan alhamdulillah, alhamdulillah. To gaskiya ba za a ce babu ba, musamman daga cikin surorin da a wannan lokaci suke ba suka dinga bani wahala, dan akwai Suratul Nahl, sannan da Suratul Qamar. Amma bayan an yi kuma da aka ware wani lokaci, ina jin muka zauna mana wata tilawa muka dinga yi. Alhamdulillah, wannan ba wai faɗa zan yi dan alfahari ba. Akwai ɗan uwa na, amini na, Gwani Mas'ud Siraj, muka ware, ina jin sai da muka yi kusan akalla kusan wata 6, kullum har Alhamis da Juma'a da Asabar da Lahadi, kullum sai ma yi tilawa izifi 40. Wannan muna yi ne domin tilawar mu ta yi ƙwari. To gaskiya ni ba sama da Suratul Baqara da Suratul Furqan. Shekaru 2 da suka wuce a jihar Kano, da yake akwai manyan malamanmu, manyan gwanayenmu, su ne alƙalan musabaka, aka ce to mu ma da muke ƙanana mu so mu dinga yin Dinga ɗan tallafawa wajen ƙananan hukumomi na ƙasa, to waɗanda aka sa su yi daga ina daga ciki. Sannan kuma alhamdulillahi yanzu da yake zaman na ya fi yawa a kudu, musamman Ibadan, tunda ina da makaranta a can tawa. To jihar Oyo ta bani matsayin alkali, ko in ce alkalin alkalai na jihar Oyo. Sannan kuma jihar Osun ma su ma ina daga cikin alkalansu na jiha, wanda ni ne ma nake yin gyara. Sannan yanzu maganar da nake ma a yanzu haka, su ma Lagos sun neme ni a bana zan zo ne musu alƙalanci na musabaka. Alhamdulillah, gaskiya ni a tawa fahimta, yauwa, da ɗan ƙaramin fahimta ta, a abin da na fahimta, mafi yawanci 'yan musabaka sun sha bamban da na da da na yanzu. Na da ba irin na yanzu ba ne. Na yanzu abin da na fahimta, babban abin da ya fi ba da matsala shine da ya kamata da ni da su duka mu lura, waya tana ba mu matsala wajen karatu. Yawwa, yawan taɓa waya da abubuwa shi yake lalata mana karatunmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.